Sai su ƙi yin azumin su ci abinci, kuma manzo Allah sallama bai hana kowannensu yin abin da ya gane ba. To sai kuma magana akan wato kenan mace mai haila ko mai nifasi. Su kuma shari'a ta wajabta musu ajiye yin azumi, ba azumi a kansu, saboda hadisin Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu da yake cewa manzo Allah sallama yana cewa alaysa idza hadat lam tusalli wa lam tasum. Ai su mata dama in suka samu kansu a cikin haila ko a cikin jinin nifasi ba sa yin sallah, sannan kuma ba sa yin azumi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa fadhalika nuqsani dinuha. Ai wannan shine abin da ake cewa tawaya addinin mata. Su za ka ga suna da tawaya addinance, saboda in sun samu kansu a wannan yanayin to addini ya ɗauke musu sallah da azumi. Kuma Nana Aisha ma ta ruwaito hadisi tana cewa kunna nahidu ala ahdi rasulillah fa nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i salat. Nana Aisha ta ce mata mun kasance a lokacin manzo Allah in muna haila to sai a yi mana umarni da mu rama azumin da ya same mu muna cikin wannan yanayi, amma ba a yi mana umarni da rama sallar da ta same mu a wannan lokaci. To shi wato kenan tsoho ko tsohuwa da marar lafiya wanda ba a ƙaunar warkewarsu, to su kuma shari'a ta ajiye a kansu cewa su kuma za su yi fidiya ne, kamar da aya take cewa wa alal ladhina yudiqunahu fidyatun da'amu miskin. Da tsoho da tsohuwa da marar lafiya wanda ba a ƙaunar warkewarsu, to su wannan fidiya za su dinƙa yi, wato kenan sai su dinƙa ciyar da miskini kowace rana miƙdarin muddin nabi, gwargwadon muddi na abincin da ake ci a cikin wannan wato kenan ƙasa da suke rayuwa. Shine abin da shari'a ta ajiye musu. Saboda abin da aka samu wato daga Ada'u cewa ya ji Ibn Abbasin yana karanta wannan ayar ta wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, sai yake cewa Ibn Abbasin yake cewa laysat bi mansukha, wannan ayar ba a shafe ta ba. Huwa shaykhul kabir. Su waye waɗannan mutanen da ake magana a kansu? Sai yake fassara yake cewa su ne tsoho wato kenan mai shekaru, wal mar'atul kabira, da kuma wato mace mai shekaru, la yastati'ani an yasuma, waɗanda ba za su iya yin azumi ba, fa yut'imani makana kulla yawmin miskinan. To su abinda shari'a ta ajiye musu shine kullum sai su ciyar da miskini a maimakon azumin. To sai kuma magana akan mai ciki da wacce kuma take shayarwa. To su menene abin da yake kansu in azumi ya zo? To su ma shari'a ta yi magana a kansu cewa mai cikin da take tsoro akan abin da yake cikinta, in ba ta ci ba ba zai samu abinci ba, ba zai samu isasshiyar lafiya ba, ko kuma wacce take shayarwa mace da idan ba ta ci abinci ba wanda take shayarwa ba zai samu abin da zai ci ba, to su ma sai aka ce fidiyar za su, su ma an musu rukhsa kamar hukuncin da aka yi wa wato kenan a mai shekaru da yawa da marar lafiyar da ba a ƙaunar warkewarsa. Shi ma daga Ibn Abbasin yake faɗa an yi wa dattijo da dattijuwa rukhsa da su ciyar in sun ga dama, su ciyar da miskini kuma ba za su rama ba. Ya karanto wannan ayar ya kuma shigar da wato kenan masu shayarwa da mai ciki idan sun ji tsoro a abin da suke wato kenan ɗauke da shi ko abin da suke shayarwa. To wannan shine abin da shari'a ta ajiye. To shi azumi yana da rukunai wanda ba zai tabbata ba sai da su. In an ce rukuni, shine abin da gini ba zai tsaya ba sai ya tsaya tukunna. To daga ciki akwai niyya, yin niyyar yin azumin. Saboda hadisin da yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, innamal a'malu binniyati. To malamai sun ce niyyan nan za a yi ta kullum da daddare. Mu a Malikiya haka suka ba da fatawa cewa kullum mutum sai ya yi niyyar, na yi niyyar azumtar wato azumin watan Ramadanu. To a wasu malaman kuma sun ce mutum zai iya yin niyyar azumtar watan Ramadanun baki ɗaya a daren farko. Sun ce in yi wannan ta isan masa, wasu kuma sun ce in yi haka ba ta isan masa ba. To sai rukuni na biyu shine al-imsaku anil muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi. Mutum dole ne ya kame ga buran duk wani abu da zai karya masa azumi tun daga wato hudowa alfijir har izuwa faɗuwar rana. To wa'annan su ne rukunai guda biyu wanda sai an same su azumi yake tsayawa. To sai abubuwan da suke karya azumi. Daga abubuwan da suke karya azumi akwai cin abinci ko shan ruwa da gangan. Duk wanda ya yi wannan, azuminsa ya karye. Sai abu na uku shine alƙai'u amdan, yin wato kenan amai. Mutum ya ganganta yin amai, to shi ma zai karya masa azumi kai tsaye. Na huɗu da na biyar shine jinin haila ko jinin nifasi ga mata. In ya zo shi ma kai tsaye to zai sa ajiye azumi har kuma sai sanda ya ɗauke. Sai abu na shida shine jima'i. Jima'i yana zuwa ya karya azumi kai tsaye, sannan kuma in ya auku sai an yi kafara ga wanda ya aiwatar da wannan. Saboda hadisin da Abu Huraira ya fitar yake cewa manzo Allah yana zaune sai wani mutumi ya zo masa yake cewa, ya Rasulallahi, na halaka, ya Rasulallahi, na halaka. Sai ake cewa da shi, me yasa ka ce haka? Sai ce, ya Rasulallah, na je na auka wa iyali na alhalin ina azumi. Sai manzo Allah sallama ya ce da shi, to ai sai ka je ka yanta wuyayi ya zama ka fara aikin da kai. Sai ce da manzo Allah sallama ba zai iya yanta wuyayi ba. Sai manzo Allah sallama ya ce, to sai ka je ka azumci wata 2 a jere. Nan ma sai ce da manzo Allah sallama ba zai iya ba. Sai manzo Allah ya ce, to sai ka je ka ciyar da miskinai guda 60. Nan ma sai ce da manzo Allah, to yana da abin da zai ciyar da miskinan ne? Sai manzo Allah ya ce to ya zauna ya jira. To da ya zauna yana zaune sai aka kawo manzo Allah dabino. Da aka kawo wannan dabinan sai manzo Allah sallama ya ce a je a nemo wannan bawan Allah da ya zo yake cewa ya aikatar da wannan aikin a cikin azumi. Sai aka bashi aka ce to gashi ka je ka ciyar da miskinai guda 60 da wannan. To da ya karɓa sai ce da manzo Allah sallama, to ai ya Rasulallah, ni ma ai mabuƙacin ne, ai miskinan da zan ba ba su kai ni buƙatar wannan abun ba. To sai manzo Allah sallama ya yi murmushi da abin da ya faru da wannan.
Sai ce da shi at'imhu ahlak, to je ka ciyar da wato kenan ahalin naka. To azumi yana da ladubba da ake so a kula da su a cikinsa. Daga cikin ladubban da ake so a kula da su ga mai azumi shine yin sahur, kuma ana son a gaggauta shi, saboda hadisin Sayyidina Anas da yake cewa manzo Allah sallama ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku dinka yin sahur lokacin da kuke azumi, saboda a cikin sahur akwai albarka. Sannan manzo Allah sallama yana cewa tasahharu walau bi jur'ati ma'in, ku dinka yin sahur ko da da kwankwaɗon ruwa guda ɗaya ce. To wannan daga cikin laduba da ake so kenan ga mai azumi a kula da su. Sai abu na biyu, alkafu anil lagwi warrafsi wa nahwihi ma mimma yatanafa ma'a sawm. Mai azumi ana so ya kame ga biran wasannin banza da kuma rafasu, wato kenan da duk abin da ya kama da irin wannan abubuwa. Saboda hadisin da aka ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallama ya ce idza kana yawma sawmi ahdikum, idan ɗayanku ya zama yana azumi, fala yarfus, kai ya rafasi, wala yaskhab, kada ya kwarmato, wala yajhal, kada ya aikin wato kenan jahilci. Fa in shatamahu ahadun aw qatalahu, idan wani ma ya zo ya neme ka da rigima kana azumi ko ya zage ka, falyaqul inni sa'im. Wanda Allah ya ce to ka ce da wannan mutumin ni fa azumi nake, kaga ka ƙyale ni. Da kuma wani hadisin na manzo Allah sallama da yake cewa man lam yada qawla dhuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun min an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ya ɗau azumi ba zai kame gaburan wato maganar zurba, ba zai kame gaburan aikata abubuwan da ba a yadda da su ba, to Ubangiji baya buƙatar wannan yunwar tasa. So ake mai azumi ya kame, ya ɗau abin da yake yi ibada saboda Allah, yana neman lada da wannan aikin da yake yi. Sannan daga abubuwan da ake so ga mai azumi, yawaita kyauta da yawaita karatun Ƙur'ani. Saboda hadisin da Ibn Abbasin ya ruwaito, manzo Allah sallama yake cewa, Ibn Abbasin yake cewa manzo Allah sallama ya kasance mafi kyautar mutane da alhairi. Manzo Allah kullum kyauta yake yi, kuma kyautar da yake yi ma mai yanke hankali ce, mai gigita tunani. Kuma sai yake cewa wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. To ba lokacin da zaka ga manzon Allah yana yin kyauta, kyauta ta wanda baya tsoron talauci, sai lokacin Ramadanu da azumi, lokacin da Jibril yake zuwan masa suke yin karatun Alƙur'ani, bita karatun Alƙur'ani. Wa kana Jibril alayhi salam yalqahu kulla laila fi Ramadan hatta yansalikha, yuradu ala annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ana, fa idza laqiyahu Jibril alayhi salam kana ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Aka ce duk sanda Jibril ya zo ya haɗu da manzon Allah suka yi wannan bitar ta Alƙur'ani, to kyautar da yake yi ta fi iska ƙarfi. To ana so a yawaita kyauta don koyi da manzon Allah a cikin watan Ramadan, da kuma yawaita karanta Alƙur'ani, saboda a wannan watan aka saukau da Alƙur'ani. Sai abu na huɗu, ana son gaggauta buɗe baki, saboda hadisin da Sahalu ibn Sa'adin ya ruwaito cewa manzo Allah sallama yana cewa mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi matuƙar sun gaggauta da buɗe baki.
Sai abu na biyar, ana son mutum in zai yi buɗe bakin, ya yi buɗe baki da wato kenan abin da aka ruwaito daga manzo Allah yana buɗe baki da shi, shine a sami kayan marmari. In ba a same su ba, a sami dabino. In ba a same shi ba, a sami ruwa. Ya zama farkon abin da za ka fara yin buɗe baki da shi ya zama kankana ne ko ayaba ko lemo, wa'innan kayan wato marmari ɗin. In ba su ba kuma dabino. Saboda hadisin Sayyidina Anas da yake cewa manzo Allah sallama ya kasance yana yin buɗe baki da kayan marmari kafin ya yi sallar magriba. Idan ba a samu kayan marmarin ba, sai manzo Allah ya ci dabino. Idan ba a samu dabinon ba, sai manzo Allah sallama ya ɗau ruwa ya sha. Abu na shida da ake so ga mai azumi lokacin buɗe baki shine ya yi addu'a. Kamar da manzo Allah aka rawaito daga Ibn Umar yake cewa manzo Allah sallama ya kasance in zai yi buɗe baki yana cewa zahaba zama'u wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Wato kishi ya gushe, jijiyoyi kuma sun juƙu, lada kuma ya tabbata in Allah ya yarda. Ana so a yi buɗe baki da wannan, ko kuma Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. To sai abubuwan da kuma aka halattawa mai azumi. Daga abubuwan da aka halatta mai azumi shine yin wanka don jin sanyi. Don kana azumi ba za a ce mutum ba zai yi wanka ba, halak ne ya yi. Sai abu na biyu, an halatta mai azumi kuskuren baki da shaƙa ruwa, amma ba tare da kaiwa matuƙa ba, don kar ka haɗi ruwan kuma ya karya ma azumi. Sannan abu na uku, an halatta mai azumi yin hijama, shiɓan jini, in ya buƙaci zuwa haka ɗin. Saboda hadisin Ibn Abbasin da yake cewa manzo Allah ihtajama Nabi sallama wa huwa sa'imun, manzo Allah sallama yayi shiɓan jini alhalin yana wato kenan azumi. Hadisi ne ingantacce. To sai kuma wato mai azumi shi ma zai iya wayar gari yana da janaba a jikinsa, in ya tashi da safe ya yi wankan janabar tasa. To sai kuma wato kenan aswaki da sa turare da shafa mai da yin allura. Malamai sun ce wato kenan mai azumi duk zai iya wannan abubuwan, saboda ayar da take cewa wa ma kana rabbuka nasiyan. To wannan shine abubuwan da suka shafi azumi na watan Ramadanu. To a cikinsa kuma akwai sallah da ake yi wacce ake ce mata asham. Ita ma tana da muhimmanci ga mai azumi ya dinga yin ta, saboda abin da ya tabbata daga salaf, wato kenan sun ce ana son a wannan daren mutum ya yi raka'a 20, ya yi shafa'i da wutiri. Wannan shine ra'ayin Imamu Abu Hanifa, wannan shine ra'ayin Imamu Shafi'i, wannan shine ra'ayin Imamu Ahmad. Sun ce sahabbai haka suke yi. To ita kuma Nana Aisha ta ruwaito cewa manzo Allah sallama in azumin ya zo ma baya ƙarawa a kan na filfilin da aka sani yana yi guda 12 ɗin nan, sai shafa'i da wutiri. Ita na Aisha abin da ta tabbatar kenan. Shi kuma Imamu Malik abin da ya ɗauka yake aiki da shi shine cewa a yi wannan sallah asham ɗin raka'a 10, sallama 5 kenan. Sai kuma Imamu Amirul Jaishi abin da muka ga yana yi na sallah asham shine kafin ya tafi tafsiri yana yin sallama 5.
Kaga raka'a 10 kenan, raka'a 10. In ya dawo kuma daga tafsiri yana yin wata sallama biyar ɗin. Kaga in ka haɗa zai zama raka'a 20. Ra'ayin wa'ancan jumhur ɗin kenan, ra'ayin Abu Hanifa da Shafi'i da Imamu Ahmad, sai kuma shafa'i da wutiri. To ala ayyi halin dai duk wanda mutum ya ɗauka alkhairi ne, ana so a hore wato lokacin da ibada. To sai kuma azumummuka waɗanda na taɗawu'i ne, wanda manzo Allah sallama ya kwaɗaitar da a dinka yin su. Daga ciki akwai sittu Shawwal, azumi guda wato kenan shida bayan Ramadan, saboda hadisin Abu Ayyub al-Ansari cewa manzo Allah sallama ya ce man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahar. Duk wanda ya azumci Ramadan ya biyanta da bayan Ramadanu da azumi guda shida, to wannan zai zama yana da lada kamar wanda ya azumci, wato kenan kamar mutumin da ya azumci dahar ɗin ne gaba ɗaya. To daga kuma cikin azummukan da aka kwaɗaitar shine azumin ranar Arfa ga wanda ba mai aikin hajji ba, da azumin Tasu'a da Ashura, ko kuma in ce azumin Ashura da kuma azumin Tasu'a kafin Ashura, saboda hadisin Abu Qatada yake cewa an tambayi manzan Allah sallama akan azumin Arfa, sai manzan Allah sallama ya ce azumin Arfa yana kankare zunubin shekarar da ta wuce da shekarar da ake ciki. Sannan an tambayi manzan Allah daga cikin azumummukan da ake wato aka kwaɗaitar ga musulmi a dinka yin su shine watan Muharram, ana so a yawaici kwanuka masu yawa a ciki. Sai watan Sha'aban, shi ma ana so a azumce shi da yawa daga cikin kwanakinsa, saboda hadisin na Aisha da take cewa ban ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika azumin wata wato kenan cif ba sai a watan wato Sha'aban. Manzo Allah in ya ɗauke shi azumtarsa yake yi ga baki ɗaya. Shine tsofaffi suka ɗau wannan sunna ta manzo Allah, in watan ya zo sai kaga sun ɗauke shi sun azumce shi baki ɗaya. A nan muke ce mai azumin tsofaffi. To daga azumumukan kuma da ake so aka kwaɗaitar shine azumtar ranar Litinin da Alhamis, saboda hadisin da Sayyidina Usama bin Zaidin ya fitar cewa manzo Allah sallama ya kasance yana azumtar ranar Litinin da Alhamis. Aka tambaye shi akan wannan azumin da yake yi na Litinin da Alhamis, sai ce ayyuka na bayi ana bujirar da su ne a ranar Litinin ga Alhamis ga Ubangiji. Wannan hadisi ne ingantacce. Daga ciki hallau akwai azumin kwana 3 a kowane wata, saboda hadisin da Ibn Abdullahi bin Umar ya fitar da yake cewa manzo Allah ya gaya masa ya dinka azumta daga kowane wata kwana 3. Shine ake cewa a ayyamul bidi kenan. In ka haɗe su za ka iya azumtar su a lokaci guda. Sai ce saboda ita hasana guda ɗaya in ka yi ta za a baka wato kenan lada 10. Kaga in ka haɗa wannan ukun da take da lada 10, to sai ya zama kamar ka azumci wato watan baki ɗaya kenan. To daga cikin kuma azumummukan da ake so a yi shine a siyami yaumin wa fiɗir yaumin, azumin Annabi Dawudu kenan. A azumci rana a wato kenan a buɗe baki, sannan a azumci ranar gabanta, saboda hadisin Abdullahi bin Umar da yake cewa manzo Allah sallama ya ce ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Mafi soyuwa azumi a wajen Ubangiji shine azumin Annabi Dawudu. Kana yasumu yawman wa yufdiru yawman. Ya kasance yana azumtar rana ya huta rana. To sai wato kenan azumin ashiru Zulhijja, su ma ana son a azumci wa'annan kwanuka guda 10, saboda kwanuka ne masu girma, saboda hadisin da aka fitar wato kenan cewa kana Rasulullah sallama ya sumu tis'u Dhulhijja wa yawmu Ashura'a wa thalathata ayyami min kulli shahrin wa awwali ithnaini min ash-shahri wal khamis. Hadisin da aka fitar cewa manzo Allah sallama yana azumtar kwana 9 a cikin Zulhijja da kuma ranar Ashura da kuma kwana 3 a kowane wata da kuma ranar Litinin da Alhamis. To shi azumin wannan kwana 10 ɗin yana da muhimmanci, saboda kwanaki ne da Ubangiji sai da ya rantsuwa da su, ya faɗi darajarsu da girmansu, inda yake cewa wal fajari wa layalin ashirin. Kwanuka ne da malamai suke cewa ba su gama kwanuka masu girma kamar wannan kwanukan ba. To wa'annan su ne azumummuka da ake so wato mutane su dinƙa yi. To nake ga a nan zan ɗisa aya da wannan jawabai da muka yi, da fatan Allah ya ba mu dacewa, kuma alkhairan da suke cikin watan Ramadanu Allah ya datar da mu da su, mu sami rahama a goman farko, mu sami gafara a goma ta biyu, mu sami ‘yantawa daga shiga wuta a goma ta uku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.